إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, mahalicin kowa da komai, wanda shi kaɗai muke bauta mawa kuma gare shi kaɗai muke neman taimako da agaji. Ba mu nema a wurin kowa sai Allah Maɗaukakin Sarki. Buwaye gagara misali, Allah Maɗaukakin Sarki mai azurta bayinsa, mahalicin sammai bakwai da ƙasa, da duk wani abin da ido ka iya gani da ma wanda bai iya gani, da duk abin da zuciya ka iya tunawa da abin da ba ta iya tunawa, da duk abin da hannu ka iya taɓawa da abin da baya iya taɓawa. Allah Maɗaukakin Sarki shine mahalicin waɗannan ababen. Al'amuran da ke cikin gidan duniya da ma waɗanda suke bayan duniya, da al'arshi na Allah Maɗaukakin Sarki, da halittu da aljanu da dabbobi da ƙwari da tsuntsaye, duka halittu ne na Allah Maɗaukakin Sarki, bayi ne na Allah Maɗaukakin Sarki, dukkansu talikai ne na Allah Maɗaukakin Sarki, ababai ne waɗanda suke masu risinawa zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, domin ba su da wani in ba Allah Maɗaukakin Sarki ba. Ya ku bayin Allah, yau muna rana wacce take mai albarka, rana ta Juma'a, Jumu'atu babbar rana, wacce mu musulmi musamman Hausawa muke cewa Jumu'atu babbar rana, idi na ƙarshen mako na duk musulmi na duk duniya. Yau muna 27 ga watan Shawwal, bayan hijira na fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina yau shekara 1446, wanda ya daidai da 25 ga watan 4 miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Nana Maryam idan ya inganta yau shekara 2025. Amma a wannan masallaci da aka raɗa ma suna masallacin tunawa da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah muke roƙo ya gafarta masa, ya masa rahama, ya kai haske a cikin kabarinsa, ya yalwata kabarinsa, ya masa tukuici da shiga gidan aljanna. Sauran 'yan uwa, kakanni, malamai, iyaye, yayyi, ƙanni da suka koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu, ya musu rahama, ya kai haske a cikin kaburburansu, ya yalwata kabarinsu, ya musu tukuici da samun shiga gidan aljanna. Marasa lafiyarmu da suke kwance a gidaje da asibitoci, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su lafiya. Waɗanda suke tafiya da cututtuka a jikunansu, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su lafiya. Mu da muke tunanin muna da lafiyar ko muke tafiya muke hidima, ya Allah muna roƙon kai Allah ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta amfana da shi. A irin wannan lokaci ana amfani da damar domin faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ku tunatar, ku faɗakar, ku luratar, a yi nasiha, a yi wa'azi, domin ba kowa ke iya faɗakuwa ba sai wanda yake mumini. Ba kowa ke iya ɗaukan daidai ɗin ba in an faɗakar sai wanda yake mumini mai jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ballighu anni walau bi aya, ka isar mun da saƙona koda da aya ɗaya ne. Duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ka iya kiyayewa ka sani, ba lallai sai ka zama malami a gidanku ba ko a unguwarku ko a garinku.
Inda za ka iya isar da wannan saƙon zuwa ga abokanka, to ka isar da wannan saƙo. Idan Allah Madaukakin Sarki ya baka iko, waɗansu suka ɗauka ko wani ya ɗauka, to ka sani kana da lada mai girma a wurin Allah Madaukakin Sarki, musamman abin da Manzon Allah ya ce a samu wani ya shiryu ta dalilinka, ka faɗakar da shi, ka luratar da shi, ko da kyawawan ɗabi'unka ya shiryu ya dawo kan daidai, ya fi albarka, ya fi alkhairi a gare ka akan a ce a baka jajayen raƙuma guda 100. Kamar a yau a ce a baka jib jib wanda kuɗinsu ya kai kusan miliyan 70 70 guda 100. To a ce mutum ƙwaya ɗaya ya shiryu ta dalilinka, to ya fi alheri akan a ce a baka jajayen raƙuma guda 100. ‘Yan uwana musulmi waɗanda suke sauraro na nesa da kusa da waɗanda suke cikin wannan masallaci, yau da kullum, yau da gobe akwai bukatan, akwai darasin da ko da an san da shi a ci gaba na nanata shi ana maimaita shi, ba don komai ba sai don al'umma su dawo kan sirdi, su dawo kan turba wacce take mai kyau. Maluma suka ambaci cewar sumiyal insan insanan li'annahu kana nisyan. An ambaci mutum da suna mutum ne ba don komai ba sai don yawan mantuwansa. A iya sanar da shi abu kaza yanzu an jima ya manta. To yanzu a iya yin tunatarwa yanzu an jima ma a kuma yi, da daddare ma a kuma yi, da asubahi ma a kuma yi. To idan ana yin hakan, to mutum shi kuma sai ya riƙa kiyayewa ya gane. Ƙila sai ya je zai aikata, sai ya ji an tunatar an faɗakar, kamar ana kallon shi ne. Wani mai wa'azi ya zo yana yin wa'azi, sai yake buga misali da waɗanda suke zuwa wurin boka. Ya ce misali mutum ya je wurin boka, sai boka ya gaya mai ƙarya, kuma sai ya yarda da shi. Ya ce mai yiwuwa ma ƙila yanzu suna ji na, ashe an samu waɗansu mutum biyu sun je wurin boka, suna jin yana buga irin wannan misalin. Ya ce yanzu haka, ƙila yanzu haka sun je wurin bokan, suna zaune gaba gare shi, sun gaya mai, ya faɗi musu ƙarya. Sai bokan ya kalle su, su ma sai suka kalle shi. Sai bokan ya ce anya ba ku gaya ma ba set up kuka shirya da wannan malamin ba kuwa kafin ku shigo wurin nan, dan a zo a ci mutunci na, ku tashi ku bani wuri. To in an zo ana wa'azi wani sai ya ji kaman da shi ake yi, alhali ba da shi ake yi ba. Kawai ana faɗo irin waɗannan miyagun ɗabi'un ne, wato domin al'umma su gyaru su dawo kan daidai. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Abin da nake so in yi magana a kai game da abin da ya shafi wato tarbiyya. Tarbiyya a tsakanin al'ummar musulmi, musamman a garuruwanmu Hausawa, na iya cewa musulmi, tunda a nan garin Rigacikun dai mafi rinjaye dai musulmi ne. Ka iya cewa babu gida ko ƙwaɗe na wanda yake ba musulmi ba, sai dai inda yake kila kwatas na gwamnati, ma'aikata ko jami'an tsaro, to ka iya faɗin wannan. Amma dai a nan ƙwaryar garin Rigacikun da wuya idan za a samu irin wannan gidan. To kun ga abin da Bahaushe yake cewa tuwo na miya na ko tuwo na mai na. To idan mun zo yin faɗakarwa wani lokaci sai mu zo mu riƙa yin dafa duka, saboda mun san mafi yawanci duk mu ne ɗin. Ko da sun ji ba za su yi fushi ba, saboda mu ba ma zagin su, ba ma wulaƙanta su. Ina nufin waɗanda suke ba mu ba. To amma akwai bukatan wato a sake lale akan waɗansu al'amura waɗanda suke kai komo. Ina da waɗansu ababai guda biyar da nake so in yi tsokaci game da abin da ya shafi waɗannan al'amura. Domin idan an ambaci society, environment, gari, al'umma, to ana bukatan ya zamto cewar akwai mai faɗi a ji ko masu faɗi a ji, akwai sarakuna masu faɗi a ji, malamai masu faɗi a ji, masu karantar da al'umma, shugabanni jagorori masu faɗi a ji, a unguwa akwai masu tsawatarwa. Su ba shugabanni ba, ba komai ba, amma shekarun da suke da shi Sun kai matakin da za su iya yin tsawa kuma a saurare su. To ya kamata a cikin al'umma ya zamto cewar ana samun irin waɗannan mutane. Ya kamata a cikin al'ummar da take da alƙibla, ta san ciwon kanta, ya zamto cewar akwai irin waɗannan mutane. A matsayinka na matashi, babu yanda za a yi ka gina tsarin rayuwarka ta yanda za ka hayayyafa ka samu iyalai, dole sai ka je ka nemi mace ta ƙwarai, sai ka nemi mace ta gari mai addini. Daga nan ne za ka sanya ɗan ba wajen tsatso wanda yake mai kyau ya fito daga gare ka. Domin idan ka je ka nemo wacce take ba ta ƙwarai ba, to kai ma ka san kwanan zancen. Na sha buga misali a daidai wannan gaɓar. Idan mutum ya je ya auro mace a gidan shugaban manoma, sarkin noma, to zai yi wuyan gaske ka ga cikin 'ya'yan shi ba a samu wani wanda zai yi fice ɓangaren noma ba. Idan ka je ka auro mace a gidan 'yan siyasa, to zai yi wuya ba a samu daga cikin 'ya'yanka wani ya zama fitaccen ɗan siyasa ba, ko gidan ɗan kasuwa, ko gidan maƙeri, ko gidan mai kaza, zai yi wuya kai ma ba a samu a cikin 'ya'yanka waɗanda za su biyo wannan dangin ba. Kuma idan ka je gidan 'yan banza ka auro 'yarsu, to zai wuya a cikin 'ya'yanka ba a samu ɗan banza ba. Musamman ka je gidan 'yan damfara ka auro 'ya, yana tabbatar maka ɗanka sai ya zama babban madamfari a garin. Idan ka je gidan 'yan shaye-shaye, uba na sha, uwa na sha, 'ya'ya na sha, to zai wuya a cikin 'ya'yanka ba a samu wanda zai riƙa sayar da taban wiwi ba. Ba wai shan ba, wanda ke sayarwa ai kawai automatically yana sha ko? To a riƙa kiyayewa, a riƙa kiyayewa, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ainihin wato gargaɗe mu a inda yake sanar da mu cewar iyyakum wa khudara ad-diman diman. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka shedun ku da tsinken fure a cikin juji. Sai ka ga fure ta burge ka, a ina take, a ina aka dasa ta? A bola, ko a bola ta fito. Da Allah an ka ɗauko ta, misali kai ne shugaban masoyan garinku, sai ka je ka kai wa budurarka, ta ce kai aiko ta burge ni wannan furen. Kafin ka ce wani abu ta kai furen nan hancinta, kafin ka ce wani abu ta fara ɗanɗana, ta ji ƙanshi, sai ka ce ki bar ɗanɗanawa, a bola na je na ciro. Za ta yadda ko ba za ta yadda ba? Yarwa za ta yi. Wannan misali ne na kawo ƙarƙashin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana. Wato wani tashbihi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana domin a luratar da mu haɗarin da ke ƙarƙashin wannan. Idan an ce wato tsinko fure a cikin juji, ana nufin ka je ka ɗauko mace mai kyau. Shi yasa manzon Allah ya ce fure, ka ɗauko mace mai kyau daga gidansu, alhali gidansu ba gidan tarbiyya ba ne. Ita ga ta da kyau, ko dai ita ba ta da tarbiyya ko kuma gidan nasu babu tarbiyya. To idan ka je kai gangancin ɗauko mata aure a irin wannan gidan, to wallahi ana nan ana nan wata rana da kanka zaka zauna kana kuka. Allah da kanka zaka zauna kana kuka. Don haka ka ku da zuwa ku tsinko fure a cikin juji. Idan kana so ka ɗana tarko ko ka ainihin kafa ɗan ba na samun iyali mai kyau masu tarbiyya, to ka je ka nemo mace ta ƙwarai a gidan ƙwarai. Wai da kuka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tunkahul mar'a li arba, limaliha wa lihasbiha wa lijimaliha wa lidiniha, fadfar li dhati din ko bi dhati din taribat yadaka. Manzon Allah ya ce ba wai ana auren mace, a'a, mutane suna auren mace dan abu huɗu.
Ba ana auren mace dan abu huɗu ba. Kaka je ka ce to bari in zaɓi wanda na ga dama a ciki. A'a, manzon Allah ai ga zaɓin manzon Allah can a ƙarshe. Manzon Allah yana nufin mutane suna auren mace dan abu huɗu. Limaliha, suna auren mace dan dukiyarta. Ƙila bazawara ce ta auri wani hamshakin mai kuɗi, sati 3, wata 1, 2, 3, kawai ya mutu ya bata da dukiya mai yawa. Don ka je ka aure ta, kaga ai za ka kwashi garaɓasa ko za ka kwashi damashiri, ba sai ka fita ka je ka nema ba. Ko za a ce da kai mijin hajiya ne ko hajjaju ma, ko ma me za a ce ai ta cewa kai ba ruwanka tunda dai za ka kwashi. To mutane suna auren mace dan wannan. Abu na biyu, mutane suna auren mace dan danginta. ‘Yar gidan su wane ne, bari in aure ta dan nima a riƙa ce min ɗan gidan wani, ko ina da alaƙa da wani. Wai aka ga wani wata rana yana ɗaga kafaɗa yana ta wani hankoro, aka ce wai kai menene haka kake ma mutane? Ya ce ai matata ita ce ƙawar mai yi wa sarki kitso, matar da take yi wa matar sarki kitso. Allah, wannan wani irin lissafi ne? Wai matar shi ita ce ƙawar matar da take yi wa matar sarki kitso. Allah, wannan kwatance Allah bai yi nisa da yawa ba. Wannan kafin a gano wannan zancen ai ya bugu ya ji a jikin shi. To ana yin dandangi a ce ai su wane kaza kaza ne, ai 'yan gidan su wane ne. Wali jimaliha, kuma mutane suna auren mace don kyawunta, a ce kai ai wacce san kowa kin wanda ya rasa ne, wacce ta gaban mota kenan dirin Coca Cola, ai kaza da kaza, ai wanda ya samu wacce shikenan ba wata sauran mace bayan ita, ai ta magana saboda kyawunta. Jimaliha, ana auren mace ko mutane suna auren mace don wannan. Walidiniha, ko mutane suna auren mace domin addininta, don addininta. Waɗanda suke masu hankali kenan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fadfar bi zati din tarbat yadaka. To yana umurtar kada ka auri ma'abociyar addini, ita ce hannunka zai daɗe ka. Auri ma'abociyar addini. Kun san a shekarun baya idan malam ya kai malam a gari bai yi aure ba ko yana so ya ƙara aure, in aka yi masa tayi, ai malam bismillah ka zo gidana akwai walima, ashe ana so a nuna mai wata mai shayayyen ƙafa ne, wai irin su ne wai ta su malamai, wai irin ta su malamai kenan wannan, mai shayayyen ƙafa ko mai shayayyen hannu, irin su ne wai ta su malamai. Amma mai dirin Coca Cola, son kowa ƙin wanda ya rasa, su waɗannan sai masu kuɗi tukunna, sarakuna da 'yan siyasa su ne ake baiwa irin waɗannan. Amma marasa lafiya malamai ake ba muwa, malamai ake ba. Kai a yanzu malaman su ma sun gano daidai, su ma sun gano gaskiya yanzu. A yanzu fito na fito suke da irin waɗanda suke faɗin irin waɗannan maganganun. Shirme ne ai, shiririta ne. Mu ba mu san kyau ba ne. Ai masu kyan mu ma yanzu muke nema. Na alarama Ismail Maiduguri wata rana ana magana aka ce akwai wata fara jajajir kaman baturiya, amma ba komai akan ba haddan alƙur'ani. Ya ce ko babu komai a kawo ta, za mu ɗaura mata, za mu yi mata installing da yardan Allah. To don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu ya ce mu auri ma'abociyar addini, ita ce hannunmu zai daɗe ta, za mu samu rufin asiri da zaman lafiya. To amma wani lokaci in fa baka samo ta ƙwarai ɗin ba, ko mun addinin ta, ina tabbatar maka wallahi in baka je gida na Garba zaka sha mamaki Allah. In ka zo kana mata nasiha, da ka ɗauko hadisi za ta ƙarasa, da ka ɗauko aya za ta ƙarasa. Wani lokaci ma ta ce sannu Malam Abubakar Gumi ko sannu malam wane, za ta ƙarasa maka tsaf. To don haka a cikin Alƙur'ani mai girma Allah Maɗaukakin sarki kai bari. Ibrahim Jalo can ka je ka ce ta buga mana, ka je ka taho da shi. Ka je ka taho da shi. Okay. Yana ji.
To don haka a cikin Alƙur'ani mai girma Allah Madaukakin Sarki ya faɗakar da mu, ya luratar da mu, wato duk inda ka ga mutum ya karkata, to dama shi ma tafiyarsu ɗaya da inda ya karkata. Idan ka ga mutum ya karkata wajen matar ƙwarai, to shi ma na ƙwaran ne. Idan ka ga mutum ya karkata wajen ‘'yan banza, to shi ma ɗan banzan ne, ɗan wofi. Allah Madaukakin Sarki ce: "Azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika, wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik, wa hurrima dhalika 'ala almu'minin." Allah Madaukakin Sarki ce: "Azzani la yankihu illa zaniyatan." Mazinaci babu wanda yake zina da ita sai wacce take ‘yar uwarsa mazinaciya. Maluman tafsiri suka ce, wato ma'ana ana nufin ba wani wanda zai auri mazinaciya sai wanda yake mazinaci, kuma ba wata wacce take wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik, domin kalmar ana nufin aure a nan wurin. Haka mazinaciya babu wani wanda yake ainihin wato yin zina da ita koko aurenta sai wanda yake mazinaci. Kai ka san cewar wacce ba mutumin ya ƙwarai ba ce, kowa ya san cewar ballagaza ce, kuma a riƙa ganin ka a wurinta, a to akwai question mark a kanka, akwai alamar tambaya, akwai alamar tambaya a kanka. In har ka san ba ta ƙwarai ba ne, yi nesa da ita. Saboda me? Saboda ka zauna lafiya, saboda ka zauna lafiya. Domin abokin ɓarawo ɓarawo ne, shikenan, iya magana kenan. Idan ka matsa, to tabbas abin zai tabbata a kanka, ko da kai ba ka yi. To amma mutane fa kafin a iya goge wannan shubuhar, wallahi sai an wahala kafin a goge wannan shubuhar da ke kanka, sai an wahala ƙwarai da gaske. A wata ayar Allah Madaukakin Sarki ce: "Al-khabithatu lil-khabithin wal-khabithuna lil-khabithat wat-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibat." Ubangiji ta'ala ya ce: "Al-khabithatu lil-khabithina", waɗanda suke mutanen banza, al-khabithat lil-khabithina, to suna ga mutanen banza ne ɓangaren maza. Wal khabithuna lil khabithat, haka waɗanda suke ‘'yan banza ɓangaren maza, to tarayya suke yi da waɗanda suke ‘'yan banza ɓangaren mata. Wato wannan duk faɗakarwa ne Allah ke yi mana. Idan can ka ga tawagan gangan mutanen banza ne, a matsayinka na mutumin ƙwarai ka nisance su, ka nisance su. Dan da an ganka za a fassara ka da su, za a ƙaddara cewar ai tare kuke. Idan an zo yin kame, wallahi har da kai za a kama, har da kai za a kama. Kayi kayi, wallahi ba za a fitar da kai akan wannan ba. Ai na taɓa ba ku kissar wani wato sarki, wata rana ya sa a je a yi kaman mutanen banza. Da aka je ana kame, sai aka ga wani mutumin kirki a cikinsu, aka haɗa har da shi. Aka je aka tsayar da su, yana ta wallahi billahi ni ba ni daga cikinsu, ni ba mutumin banza ba ne, kaza da kaza. Sai ya tambaye na kusa da su, ya ce da gaske ne shi ba mutumin banza ba ne? Ƙwarai da gaske mutumin kirki ne, ba abin da ya shafe shi da mu, kawai ya zo ne ta inda muke, kawai sai aka zo kame aka kama da shi. Sai ya ce to a ɗaga shi a mai bulala kaza, ba wa ƙyale shi za a yi ba, a ɗaga shi a mai bulala kaza. Me yasa? Me ya kai shi wajen mutanen banza? Me ya kai shi? Me ya kai shi wurin mutanen banza? Ai mun fahimci inda bakin zaren yake. Abu na biyu, ka san waɗanda za su zamo abokan ‘'ya'yanka, ka san su waye za su zamo abokan ‘'ya'yanka. Domin faɗin manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: "Ar-rajulu ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil." Mutum yana bin fahimta ko addini ko ra'ayi ko hanya ko turba na abokinsa ne.
Baka san da wanda za ka yi tarayya da shi. Idan ka ce kai mutum, kai ɓarawo ne kawai abokin zamanka, to kai ma za ka zama ɓarawo. Idan a matsayinka na uba ka ga ɗanka ba shi da abokai sai mutanen banza, 'yan shaye-shaye, 'yan sara suka, wata rana ɗanka shi ma zai zama ɗan sara suka, zai zama ɗan shaye-shaye, zai zama ɓarawo, zai zama kaza, wallahi zai zama cikinsu. Iyaye ai hattara, ai hattara da wannan gaba. Abu na uku, ko in ce Allah madaukakin sarki ya faɗi mana a cikin Alƙur'ani mai girma, al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. A ranar gobe alƙiyama, waɗanda suka yi abota a nan rayuwarsu ta duniya, waɗanda suke abota ne na fashi da makami, abota ne na 'yan ƙwacen waya, abota ne na 'yan sane, abota ne na 'yan damfara, abota ne na 'yan caca. Za mu zo kan cacan fa, za mu zo kanta, kada wani ya tunanin na tsallake ta ne ko na manta da shi, za mu zo kan shi. Ka san yanzu an ce matasan garin ga cikin kashi 95 da 'yan caca ne. Za mu zo kan gaban, za mu zo kan gaban, ba wai mantawa ne da wurin ba. To a ranar gobe alƙiyama, matuƙar ba abota ce ta ƙwarai aka yi ba a nan gidan duniya, to ƙiyayya da junanku za ku riƙa yi, za ku riƙa ƙiyayya da juna. Idan ka ga abokinka da kuke yin caca a nan gidan duniya, za ka ruga a guje, shi ma zai ruga a guje, ba za ku bari ku haɗu da juna ba, saboda kun san a ranan ƙaryarku ta ƙare, za ku ji a jikinku. To wannan shine hukuncin da Allah madaukakin sarki zai yi muku. Kuma bayan nan duk yanda za ku guje wa juna, sai Allah ya tara ku yayi hukunci, yayi maganin ku. Sai Allah ya ce sai waɗanda suka yi abota na jin tsoron Allah. Abota ne duk inda ka gansu tare wa'azi za su je, duk inda ka gansu tare za a je a yi sulhu ne, duk inda ka gansu tare lokacin sallah ne ya yi, duk inda ka gansu tare za a je a tattauna alkhairi ne, ko za a yi karatu a fahimci addini. Akan jin tsoron Allah suke irin wannan abotan, ba akan abin da yake ba wannan ba. Abu na uku, ka san su wane ne, ko ka san makarantar da za ka kai 'ya'yanka. Makarantar addini ne, makarantar boko ne, ka san inda za ka kai 'ya'yanka. Har ka ce bari in ɗauki 'ya'yana in kai su wancan makarantar ta addini, kawai ka ji ana yin larabci sosai, ka ɗauke su ka kai su wannan makaranta. A'a, ka bincika menene aƙidar wannan makarantar. Shin suna akan aƙida na salafus salih, suna kan aƙida na ahlus sunna, ko suna kan wata mummunar aƙida ce? Aka kai su makarantar da suke akan mummunar aƙida. In ba haka ba za ka ji ana zagin sahabban manzon Allah a cikin gidanka. Allah yana tabbatar maka. Wata rana za ka gansu a tattaki, ko a zo a baka labari a ce an gansu sun fita tattaki. Allah za a zo a baka wannan labarin, su fita da baƙaƙen kaya, ga baƙar zuciya, ga ainihin wato baƙar aniya, kuma a haukwalta baƙi baƙa, komai nasu baƙi, babu alheri a rayuwarsu ga baki ɗaya. Kaga wannan ai musiba ne. A ce a gidanka ana zagin sahabban manzon Allah, to gidanka ya ɗauko hanyar rushewa, ɗan uwa, ya ɗauko hanyar rushewa. A kiyaye. Haka makarantar boko, komin turancin da ake yi a makarantar, su waye malaman makarantar? Ka ɗan je ka ɗan leƙa kafin ka masu rijista. Daga cikin malaman akwai masu mini skirt ko babu? Akwai masu ɗame jikinsu su shigo suna karantar da 'ya'yanka ko babu? Domin shi fa abin da fa yaro yake kiyayewa, wanda fa yake karantar da shi yau da gobe, duk abin da ya ga yayi kawai zai kaddara a matsayin kawai daidai ne. Zai kaddara a matsayin daidai ne. Idan mace ce ta ga malamarsu tana ɗame jikinta ta shigo, ita ma haka in an je kasuwa za ta riƙa nuna ɗamammun kaya ta ce a saya mata.
Da irin miniskirt ɗin nan ta ce a saya mata, kuma ta ce a lambarin dole su za ta sa. Ka rasa yanda za a yi ka ɗauke ta akan wannan. Ai wannan makarantar da ka sanya ta a nan ta koyo. Idan ɗa namiji ne shi ma haka, a je kasuwa da shi ya ce jeans da t-shirt nake so a saya mun. Ka ce a'a, ga shadda can a ɗinka maka, ga kaza, ce jeans da t-shirt. Ai ana nan akwai wani takalmi da ake yayi ana ce da shi Timberland. Wannan shekaru kusan 20 baya ko Timberland da fitowar shi. A lokacin yara ce Timberland muke bukatan a saya mana. Kuma iyaye duk yanda za su yi dole fa sai sun saya wa 'ya'yansu wannan takalmin. Kaga takalmi gabaki ɗaya babu fasali, gabaki ɗaya babu fasali. To in baka yawa, in kaga 'ya'yanka suna nuna maka irin waɗannan ababen, wallahi a makaranta suke ganin ana yin waɗannan abubuwa. A makaranta ne. Ka yi iya iyawarka ka kai 'ya'yanka makarantar da wato addini ne a gabansu, ba wani al'amari wanda yake na daban ba. Malaman ka yarda da su waɗanda suke karantar da 'ya'yanka. Ka zuwa ɗaura 'ya'yanka akan turba mara kyau. Ai na taɓa buga muku misali a irin wannan ɗin. Wani ya je kai ɗan shi wata makaranta, da ya kai ɗan shi makaranta, shi kullum wajen ƙarfe 7 ya fita ofis. Sai wata rana sai ya makara. Da ya makara sai ya zo za su ci abinci tare akan dining table da shi da ɗan shi. Sai ga ɗan zai fara cin abinci sai ya cross, ya haka, ya haka, ya haka, ya haka. Ya ce kai me nake gani haka? Ya ce ai antinmu ne ta ce duk abin da za mu yi mu riƙa yin wannan abun. Ya ce tak akwai matsala. Ya ce yau da ni za a je makarantan. Bayan sun je makarantan ya ce a nemo antin nasu. Aka kira ta. Kai ku maimaita abin da kai ɗazun da safe. Ya maimaita. Ya ce ke kika karantar da shi wannan abun ko? Ya fara faɗa inda yake shiga, ta inda yake shiga ba ta ne yake fita ba. Headmaster makaranta yana ta bashi haƙuri, yayi haƙuri za a ɗauki mataki. Ya ce wani mataki? Ai na cire shi. Ai na cire shi a makarantar. To da Allah waɗanda boko ya yi tasiri a rayuwarsu, musulmanmu, dan Allah ku riƙa duba irin waɗannan al'amuran, ku riƙa dubawa. Eh, ku riƙa dubawa. Da ana nana sace zukatan ƴaƴan musulmi ƙanana, wallahi ana nana sacewa. Irin su ne in sun girma, mutum ya ɗoro akan irin wannan mummunar tarbiyyar, ya tafi America, ya je Oxford University, ko ya je Cambridge University, ko ya je kaza kaza University, so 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 University outside country, sai ya je ya dawo da wata muguwar aƙidar da ko limamin garinsu bai isa ya soke shi akan wannan mummunar aƙidar ba. Allah. Kuma a yi magana ya ce ni ma musulmi ne, ina da ta cewa, ya ce na karanta tun daga Ahalari har Risala har kaza na karanta, ba wani wanda ya sai ya ɗauke shi akan wannan. Ya ce shi ma malami ne, shi ma yana iya karantarwa. Wai kun mance irin wannan misalin ne? Ba maganan faɗin suna, sai dai a bugi tanki a wuce. Abu na huɗu, ka san ƙungiyar addinin da ɗanka yake tafiya a kai. Ka san ƙungiyar addinin da ɗanka yake tafiya a kai. Ba kawai duk inda ɗanka ya nufa ba kawai za ka wannan ɗin shi, za ka sallama. Kai ba ka da ta cewa akan ɗanka. Ɗanka zai iya bar aƙidar Shi'a, ba ruwanka, ba abin da ya dame ka, inda yana kawo maka fulus, inda yana kawo maka mal, inda yana kawo maka dinar, inda yana kawo maka riyal, musamman ma dala a yau, yana kawo maka shikenan an riga an wuce wurin. Musamman 'ya'ya mata lalatattu a yau, waɗanda ba a gidajen iyayensu suke kwana ba, iyayen sun san mutanen banza ne su, kuma gari ya waye su dawo wajen ƙarfe 9 na safe ko 10, su zo su kawo wa iyayensu 5,000, 10,000, 20,000, su ansa su ce na gode, su ce na gode. Kaga irin wannan halaka ne mai girma, halaka ne mai girman gaske. Iyaye sun san 'ya'yansu mutanen banza ne, amma wai su je su yi karuwanci kuma su kawo masu kuɗi su ce mun gode, eh mun gode. Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musulmai Hausawa a cikinmu ake aikata wannan abin. Musulmanmu, Hausawanmu a cikinmu ake aikata wannan abin. Kai wannan bai ma kamata ma kai a ce an haife ka ba. Allah bai kamata ma a ce ka zo duniya ba, ba wai ƴaƴan ba, Kai bai ma kamata ka zo duniya ba. Allah. Abu na huɗu, ko in ce abu na biyar, kun ga harkan abin da ya shafi social media a yau? Wallahi sai kowane magidanci uba ya yi taka tsantsan da 'ya'yan shi. Harkan social media. Kai ɗanka bai sai da komai, ba gawayi yake saidawa ba, ba ina sukan gawayi ba ne, ba kalanzir yake saidawa ba, shi ba harkan gwangwan yake yi ba, shi ba masara yake saidawa ba, shi ba awo yake yi ya saidawa al'umma ba, ko ɗaya bai yi. Kawai gari ya waye tap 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 ya ɗauki wayan shi ya dingi yaban ɗan siyasa. A wata nawa ake bashi? 10,000, 15,000, in an bashi da yawa ne 20. Ya zagi wanda zai zaga, ya ci mutuncin wanda zai ci mutunci, kuma iyayen suna ji, waɗansu ma suna gani abin da 'ya'yan suke aikata. Ba su da sana'an komai sai harkar social media, su zagi wancan, su ci mutuncin wancan, su ce wani ɗan iska ne, su ce wani mashayi ne, su ce wani kaza kaza ne, su zagi kowa wanda ba a kan siyasar su yake tafiya ba, su zagi shi. Wasu iyayen suna kallon abin da 'ya'yan suke yi amma ba za su dakatar da su ba. Wannan wace iriyar rayuwa muke tafiya a kai? Wannan wace iriyar rayuwa muke tafiya a kai? Ai kila za ku iya tunawa watanni da suka gabata, bai wuce wata 3 baya ba, ba akwai wani ana ce mai ɗan wane ne a Kano yake, na manta sunan shi, da ya je iskancin nashi ya kai iskanci, ya yi posting ɗin wani bidiyo, ‘yan uwan shi suka gani, suka tara shi, suka kunna live, su ma suka sa live, suka zane shi, mai mari na mari, mai bugu na bugu, mai dunguri na dunguri, aka zane shi. Kuma aka ce sai ya faɗi wa mutanen duniya a social media ya tuba, ya gyara, ya daina, ba zai kuma aikatawa ba. Sai ya yi wannan abin. Kuma ya yi. Daga baya shaidan ya kuma jan shi, ya kuma zuwa ya wani sabon bidiyo, wai lokacin da suke bugun shi, wai akwai dubu nawa sun sace mai ‘yan uwan shi, wai kuma Allah ya isa, shi ba zai yafe ba, kuma wallahi yanzu ma aka fara. Wannan fa abun fa da nake faɗi fa, ko ta ko ina fa ana fa aikatawa fa, hada fa nan garin ga cikin fa ana aikatawa fa. An san abu kaza daidai ne, gaskiya ne, amma sai a zo a ce ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. An san abu kaza fari ne, sai a zo a ce baƙi ne. An san abu kaza baƙi ne, sai a zo a ce fari ne. An san wani ba abin da yake tsinanawa al'umma sai dai gina kansa, amma sai a zo a ce ai ba mu taɓa samun mai taimakon al'umma ba kamar shi. Kai uba kana kallon ɗanka ba shi da sana'an komai sai tallan 'yan siyasa, ba shi da sana'an komai sai tallan 'yan siyasa. Amma ashe ba uban ba ne, ashe ba rijalu qawwamuna 'ala nisa'in ba ne, ashe shi ba shi da ƙarfi a gidansa, ba mijin hajiya ba ne. A'a, wannan shashashan hajiya ne, gaulan hajiya ne, wannan gaulan hajiya ne. Ai mijin hajiya shine ke yi wa hajiyar biyayya akan abin da take so. To shi wannan shashashan hajiya ne, gaulan hajiya ne. Ƴaƴan shi ma suna yin abin da suka ga dama suka so, bai iya dawo da su kan daidai kan sirri. Allah madaukakin sarki cewa ankihul ayama minkum, ku aurar da gwagware daga cikinku. Ka san akwai goro, akwai goriki, akwai gwarangwami, akwai gwangwangwan. Kowa inda akwai inda aka ajiye shi. Haka a cikin matan akwai goruwa, akwai goriƙiya, akwai gwarangwama, akwai gwangwangwala, duka akwai su. Kowace akwai inda aka ajiye ta. Kai akwai inda ma mutum zai kai ya girma aure, ya girma aure. Sai dai in an yi kawai dai a yi bisa sunnar manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma dai ya girma auren. An taɓa samun wani uba, wata rana ya ga shiriri ta da yarsa take yi, ya ce ke zan aurar da ke, ba wani jami'ar da za ki je. Uwar ta ce a lambarin atafau, wallahi yarta sai ta je jami'a tukunna za ta yi aure. Fashe Shashashan hajiya ne, ba mijin hajiya ba, shashashan hajiya ne. Ta samu nasara a kan shi. Bayan ta tafi jami'a a garin, ba a wani gari daban ba, aka je aka kama mata ɗaki a hostel. Bayan kwana 2 uban ya ce kai, bari dai in je in kai mata ziyara in ga yadda suke gabatar da karatunsu. Ya je, yana zuwa sai ya kira waya ta bai samu ba. Ina ne department ɗinsu? Ya tambayi department ɗin, aka nuna mai. Da ya je department ɗin ya ambaci sunanta, ya ce sabuwar ɗaliba ne, kwanan nan ta zo, yana neman ta. Aka ce ai ba su da karatu yanzu, tana hostel. Sai ya ce to dan Allah kai shi hostel ɗin in ba damuwa, ni shine, ya ce shine ubanta mahaifinta. Aka kai shi hostel. Bayan an kai shi hostel, ya ce ina ne ɗakin, aka nuna mai. Aka ce ai tana ciki. Ya ƙwanƙwasa, ya buga, ya buga, ya buga, ba wacce ta fito. A'a, ya ce ba fata a ciki. Aka ce lallai tana ciki. Ya kuma ƙwanƙwasawa shiru. Aka ce lallai tana ciki. Ya ga tun da dai yana da 'yan kayan shi a hannu, shi mai kuɗi ne, in ma dai ya karya ƙofan ba damuwa ba ne, zai iya gyarawa. Ya ce a anya ya shi da ranta kuwa, kafa a zo ta mutu. Ya bubbuga ƙofan, ya buga, ya sa ƙarfi ya ɓalla ƙofan. Yana ɓalla ƙofa kawai sai ga ƙato akan yashi, sai ga rusheshen ƙato akan yashi. Ya firgita, ya razana. Ya ce ba sai ka razana ba, sa kayanka kawai ka tafi. Ya sa kayan shi ya fita. Ita ma za ta ɗauko kayanta ta sa, ya ce ba abin da za ki sa. Me zai faru? Ya ce ta taro komai, daga ita sai menene ake ce mai siket. Ya ce ba abin da za ki sa, tattaro su. Dama ya zo da motan har hostel ɗin. Ya ce ki fito a haka, haka za mu je gida in nuna wa uwarki yadda kike yi a jami'ar, ita da take goyon bayan naki. Ya ɗauko ta ya sa ta a mota. Ana zuwa gida ya buɗe ƙofa ce fito. Tana fitowa uwar kawai sai ta ganta a tsirara, daga ita sai siket, ga mani nan kaca-kaca a jikinta. Ya ce jami'a kenan. Eh, wannan ita ce jami'ar, jami'a kenan. Ku iyaye da kuke cewa ba za ku aurar da 'ya'yanku ba sai sun yi diploma ko sai sun yi digiri ko sai sun yi masters, su yi digiri, su yi digirgir, za a digirgire su a jami'a. Idan ba ku aurar da su ba za a digirgire su a jami'a. Ku aurar da su. Allah ne ya ce a aurar da su. Wannan ba fa wata gaskiya da ta wuce wannan. Duk wani wanda zai zo ya faɗi muku wani abu, wallahi koma bayan abin da nake faɗi ne yanzu. Allah, Allah, sai dai a ba ma na sai dai a ba shi toshiyar baki ya faɗi saɓanin haka, amma ba wata gaskiyar da ta wuce wannan. Wallahi in za ku aurar da 'ya'yanku da sun kawo ƙarfi da sun alama ya nuna, wala ku aurar da su. Da zaran ka ga mace a gida tana ɗaga kafaɗa, ana mata magana tana ni wallahi kaza, lokacin aurenta yayi, ku aurar da ita, ku aurar da ita. Da zaran kun ga ɗa namiji an shiga gidan shi ko an shiga ɗakin shi, ina ma yake da gida, goro ina yake da gida, an shiga ɗakin shi kana ta ganin butocin masallaci a ciki, ya isa aure, ya fara zama ɓarawo, ƙaramin ɓarawo masallaci, ku aurar da shi. In ba haka ba wata rana kacokan zai je ya ɗauko inda ake aje alƙur'ani na masallaci gabaki ɗaya zawo ya aje shi a ɗakin shi. Allah, da zaran kun ga irin waɗannan alamu sun fara bayyana ga 'ya'yanku maza ko mata, ko aurar da su. Babu wata gaskiyar da ta wuce wannan. Wallahi ba wata gaskiyar da ta wuce wannan. In za ku zo masallaci ku nemi fi sabilillahi, in ba ku da shi a nema maku, a aurar da su. Allah, ba sai an yi wani wai kyale-kyale da sauransu ba, ko aurar da su ku zauna lafiya. Idan kuɗin ya zo a ainihin yin abin da ya kamata ko.
الله أكبر الله أكبر.
Don haka abu na ƙarshe, faɗakarwar da na yi kusan kwana 3 ko 4 ina faɗakar da 'yan uwanmu musulmi game da abin da ya shafi wata fitina da muke cikinta yau da kullum, kuma lokaci bayan lokaci Muna gani da idanuwanmu ko mu ji da kunnuwanmu wajen bayar da labari da sauransu, amma kuma waɗanda mai yiwuwa alhakin abin ke kansu sun ƙi ɗaukan mataki a kai. Abin da na sha faɗi, ko in ce nake faɗi, ba yanda za a yi Allah Madaukakin Sarki ya ɗaura maka mas'uliyya, ya ɗaura maka nauyi a kanka, amma kuma ka ƙi yin wannan abin, kuma ka ce za ka zauna lafiya ko al'umma za su zauna lafiya. To dalilin ƙin kiyaye wannan mas'uliyar, to mu ma za ka ɗoɗana mana ko ka jona mana ƙin samun matsala ƙarƙashin ƙin ɗaukan wannan nauyin da baka yi ba. Abin da nake nufi shine, baka ɗauki ɗanka ka kai shi makarantar koyon addini ba, baka kai shi makarantar da zai koyi karatun zamani ba, kuma gashi nan ya taso ya girma, bai da wata sana'a ƙwaƙƙwara, ya kawo ƙarfi, ya zama mai kashe wando a unguwa. To ba yanda za a yi a zo ana neman 'yan fashi ba shi a ciki. Ko an kama ba ka gan shi a ciki ba, yana ciki, ni na ce yana ciki. Ba karatun addini, ba na boko, ba ƙwaƙƙwarar sana'a, kuma a zo ana neman 'yan fashi ba shi a ciki, kuskure aka samu. Yana ciki. Allah yana ciki. Yana ciki. Don haka kalmar da manzon Allah ya ce da mu, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkan ku masu kiwo ne, kuma dukkan ku za a tambaye ku abin da aka ba ku kiwo a ranar gobe alkiyama. Ku tsaya kai da fata ku tsare tarbiyyar 'ya'yanku. Daga wata majiya, wani jami'in tsaro na farin kaya yake sanar da mu cewar duk wani hamshakin ɗan ta'adda da ka sani a nan garin Rigacikun da aka ɗaure su a prison an sako su. Idan ka san cewar kana da bindiganka da kake da lasisi, duk wanda ya shigo maka gida wallahi ka ɗauke shi. In har iyaye ba za su kame 'ya'yansu ba, ba za su kwaɓe su ba, ba za su yi masu nasiha su masu tarbiyyar da ya kamata ba, duk wanda ya faɗo ma gida ka harbe shi. Duk wanda ya faɗo ma gida ka harbe shi. Ai na faɗi yaushe ne a nan wurin, shekaran jiya ko jiya ne, jiya na faɗi a nan wurin, shekaran jiya ma na faɗi. Alhaji Ashafa Muntari Taju yana da torchlight ɗin shi, waɗansu kawai yana zaune sai jirgin an faɗo mai gida, sai gyara zama, dama bai bacci, dama bai bacci, sai gyara zama, ya saita da kyau, ya samu wani daram, aka fara ihu, suka tsallaka suka gudu. Gari ya waye sai ya ji ana labari, wai ai sai ma da ya leƙa ta katangan da yake ta wani gida suka biyo, ya ce kun ji waɗansu sun faɗo nan? Suka ce mun ji su, sun kuma haura ta katangan sun gudu. Ya ce to ni ne na harbe su. Gari na wayewa sai ya ji ana cewa wai ai wai wasu sun biyo burgu, wai sun biyo burgu, wai an yi kuskure an harbe. Ya ce ƙarya ne, su ne buragen, ɓeraye ne, wai sun biyo burgu, su ne ɓerayen, su ne buragen. Don haka in har iyaye, wallahi ina da yaƙini, wallahi mafi yawanci waɗannan iyayen 'ya'yan sun san 'ya'yansu 'yan banza ne, ba 'ya'yan ƙwarai ba, kuma ba su kai su makarantar addini ba, ba su kai su na zamani ba, ba su da sana'a, kuma su zo su fitina al'umma. Kuma wani ya shigo ma gida ka riƙa, wallahi in kana da bindiga ka ɗauke shi, ka je ka gaya wa jami'an tsaro su zo su ɗauke gawa, banza a wofi, wallahi ba abin da zai faru. Faɗo ma gida yayi, jami'an tsaro ba abin da za su yi, sai dai kawai statement da za a zo a rubuta da sauransu. In Allah ya sa da ba abin da zai faru da kai. Don haka wanda ya san cewar tashi ta yi tsatsa, tunda an ce sun dawo, ka je a gyara maka, jami'an tsaro su gyara maka, a je a yi sabis ɗinta. Ya je a yi sabis ɗinta. In ba ka da shi, kana da kuɗin da za ka siya, nemi jami'an gwamnati, jami'an tsaro, ka neme ta. Allah, wallahi ka ɗauki mataki akan mutum. Tunda su ku iyayen waɗanda kun san 'ya'yanku ba 'ya'yan ƙwarai ba ne, ba za ku dakatar da su akan abin da suke yi ba, to don Allah a ɗauki mataki a kai. A ɗauki mataki a kai.
Ga wata musiba nan da ta kuma kunno kai. Mafi yawanci abin da ake faɗi, matasan garin Rigacikun a yau sun zama 'yan caca. Sun zama 'yan caca. Da ka shiga unguwa ka ga mutum biyu, uku, huɗu an kewaye wata waya ko an kewaye wani abu, caca ake yi. Da ka ji wajen mai POS, ka ji wani ya zo ya ce a ɗan danna min 500 ko 1000 a dashboard ɗina, dashboard ɗin caca ne. Mafi wallahi wani yake gaya mun, ya ce abin da zai baka mamaki, har da waɗanda ake tunanin ustazai ne kaman sun fahimci addini, ya ce duk an zama 'yan caca. Wanda yake gaya mun wannan maganar ya ce ni nan da kake gani na, ni ma na yi, ya ce amma na tuba. Ya ce magana ta gaskiya ke ne, ya ce wallahi na tuba. To wallahi abin da ke faruwa yanzu, mafi yawanci matasa sun zama 'yan caca. Wani matashin ake sanar da ni bai daɗe da yin aure ba, bai wuce watanni ba, na faɗi a wancan masallacin ake faɗin cewa wai tun da ya aure bai fita, wai naira ɗarinka 200 yanzu za ka ga 10,000 ko 20,000 ta sauka a account ɗinka. Eh, kaji ga wani nan masanin abun ya ce dai da sa'a. Tun da ya aure bai fita, bai faskare, bai zuwa aiki, ba shi da sana'an fari sai na baki, caca. To na faɗi ina kuma maimaitawa, idan kin san cewar kwanan nan aka ɗaura maki aure da shi, tambaye shi me sana'ar shi, me aikin shi. Idan ya gaza yi maki bayani, to ki je ki gaya wa iyayenki, wallahi a zo a raba wannan auren, kake kuma zama da ɗan caca. Ya riƙa ce da ke da kuɗin haramun, wallahi kake kuma zama da ɗan caca. Caca haramun ne qat'an, babu inda Allah ya halasta caca. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya haramta giya, ya ce haramun ne, haka ya kuma haramta caca, ya ce haramun ne. Sai da Allah madaukakin sarki ya ɗauko matakaiya kusan guda uku wajen haramta giya a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah madaukakin sarki yake gaya wa manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Allah madaukakin sarki ya gaya wa manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna tambayanka don gane da abin da ya shafi al-khamr wal maisir, giya da kuma caca. Wai yaya abin yake ne? In na sa ɗari naira 100 a dashboard ɗina, na je na ciyo 5,000 ko 10,000, ya abin yake ne wai? Ya abin yake ne? To suna tambayan manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu ma a yau ko ba ku tambaye mu ba, mun tambaye kawunan muna ba ku amsa. Allah madaukakin sarki ce a gaya muku a fa wancan lokacin, wal fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Don gane da abin da ya shafi giya da caca, akwai zunubi mai yawa, kuma akwai wa manafi'u linnas, akwai dan amfani. In ka je ka sa 500 a dashboard ɗinka mai yawa, in dai da sa'a kamar yadda masanin abin ya faɗi, ka iya ciro 10,000 ko 20,000, ya danganta, ya danganta, ka iya ciwowa. Ya akwai dan amfani amma akwai zunubi a farkon al'amari, abin da Allah madaukakin sarki ya faɗi kenan. Amma Allah ya ce wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Amma fa mu sani cewar zunubin da ke akwai a cikinta shine mafi girma akan amfaninta. Ana nan ana nan dai, sai aka je wasu daga cikin yankin sahabbai a wancan lokacin, wasu suka bari, wasu kuma suka ce a to tunda dai ba a haramta mana gaba ki dai ba, dai ba mu dan riƙa dan daga kwalban dai ana dan kwalfawa ko, bari mu riƙa zuwa muna sa 500, naira 50, naira 100 a wannan a dashboard ɗinmu. Haka wani masanin abun shi ma yake gaya mun, ya ce wallahi ya yi bincike, ya yi nazari ƙwarai da gaske, ce in ka je gidan kallon ƙwallo kaga an shigo kallon ƙwallo, ya ce ba kallon ƙwallon suka zo yi ba mafi rinjaye. Ya ce mafi rinjayen su abin da suka zo yi, sun zo ne an riga tuntuna an riga an yi connecting ɗin wannan deal ɗin, kawai jira ake deal ɗin ne ya tabbata, jira ake deal ɗin ya tabbata, an riga an yi connecting. An sa naira 50 50 ne, kila za a ci naira 10,000 10,000. An sa naira 100 100 ne, idan wane ya ce 10 za a yi, wane ya ce 20 za a yi, wane ya ce a'a 50 za a yi. To in aka yi 50 ya riga ya connecting wannan deal ɗin, kayan shi zai sauka da zaran an riga an hura tashi, shikenan kayan shi zai sauka. Waɗansu da sun ga an kusan tashi, Sun yi connecting deal ɗin 5-0 za a yi, suka ga maimakon a yi 5-0 su ne aka yi ma 3-0. Sai ka ga wancan ya tashi ya yi tsaki ya fita, wancan ma ya tashi ya yi tsaki ya fita, babu nasara a ciki, ba sa'a. Eh, ba sa'a. Gashi kaya asaran kuɗinka, kuma ga zunubi zai kuma biyo bayanka. To don haka Allah madaukakin sarki ce zunubin da ke akwai yawa yake da shi. Aya ta gaba, da al'amari ya ci gaba da tafiya, Allah madaukakin sarki ya ga mutane sun ci gaba da aukawa, Allah madaukakin sarki ya ce koko sun zo suna ta shiga cikin al'amarin. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. An ci gaba da shan giya, ana yi. Ku daina shan giya, la taqrabu salata, ku daina wato kusantan sallah alhali kuna maye, a daina yi. Kaga a nan wurin an hana, in ma za ka iya sha sai dai ka sha bayan sallar isha'i kafin sallar asuba ta sake ka. Aya ta uku, Allah madaukakin sarki ya haɗe su gabaki ɗaya masu jollof, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihuna. Allah madaukakin sarki ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, innamal khamru, kun ga giya, wal maisir, kun ga caca, wal ansab, kun ga abin da ya shafi gumaka, kun ga abin da ya shafi kibau, ka je a kaɗa a ce zaɓa sa'a daga ciki, rijisun min amali shaitan. Duka waɗannan al'amuran wato ƙazanta ne daga cikin ayyukan shaiɗan. Ku nisanci wannan al'amuran ko kwa samu rabauta a wurin Allah madaukakin sarki. Abin da na faɗi daidai, ina roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu yi tarayya a lada. Inda ne kuskure, ina roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah ya ba mu ikon nisantan caca. Allah ya ba mu ikon nisantan caca. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.